To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Dubban Falasɗinawa ne suka yi zanga-zanga kan shirin Isra'ila na mamaye yamma da gabar kogin Jordan. An dawo da harkar sufuri tsakanin jihohin Najeriya bayan dakatar da tafiye-tafiye domin yaƙi da cutar corona. Dubban Falasɗinawa ne suka yi zanga-zanga kan mamayar da Isra'ila ke yi a yamma da gabar kogin Jordan. Masu zanga-zangar dai sun taru a Gaza da biranen Ramallah da Jericho wanda ke yammacin kogin na Jordan. Yawancinsu dai ɗauke da tutar ƙasar Falasɗinu. Kuma yawanci sun kira shirin da Firaminista Benjamin Netanyahu ke jagoranta da takalar yaƙi. A yau aka sa ran Firaminista Netanyahu zai tattauna kan yadda shirin gina matsugunan Yahudawan zai kasance. Sai dai kuma da alama an samu tangarɗa sakamakon nuna rashin amincewa daga ƙasashen waje. Falasɗinawa dai sun yi gargaɗin matakin zai janyo tangarɗa ga ƙoƙarin da ƙasashen yammacin duniya suka yi na shekaru 10. Ga Ibrahim Mijin Yawa da fassarar rahoton editanmu na Gabas ta Tsakiya Jeremy Bowen.
Kamar dai komai lafiya a wannan yankin karkarar. Wannan magidancin da iyalinsa na noma gonakin da kakansa ya saya yayin da yake shan wani shayin da Falasɗinawa ke ji da shi. To sai dai Bassam Khalil Jabir na cikin tsaka mai wuya.
ممكن يكون بس هنا عندنا عمار.
Gonarsa na kusa da Gush Etzion, ɗaya daga cikin matsugunan da Isra'ila ke neman mamayewa.
خيارنا الآن إلا القانون الإسرائيلي.
Kwanaki 10 da suka wuce Bassam ya ga wata takarda da aka manna. In ji shi, rundunar sojin Isra'ila ce ke neman ya bar filin nasa.
أما موضوع الضم موضوع خطير وبالتالي
Mamaya na da haɗari, kenan ba za a iya kafa ƙasar Falasɗinu ba. Hakan zai janyo matsaloli da dama, ba wai kawai a Falasɗinu ba, har ma da maƙwabtanmu a yankin.
Tuni dai aka ƙwace yankuna da dama da Falasɗinawa ke son ganin sun zama ƙasarsu don gina wa Yahudawa gidaje, akasin abin da dokar ƙasashe ta ce. Daga ƙarshe mamayar za ta kawo ƙarshen tunanin samun zaman lafiya ta hanyar baiwa Falasɗinawa 'yanci tare da Isra'ila. Kamar dai 'yan share wuri zauna masu yawa, Nati Rom ya yi amanna cewa ya kamata Isra'ila ta karɓe dukkanin filayen saboda Ubangiji ya bayar da su ga Yahudawa.
There is no Palestinian citizen town.
Babu birane da garuruwa na Falasɗinawa. A Isra'ila muke, wurin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim alkawari shi da zuriyarsa. Su ma waɗanda ake kira Falasɗinawa, idan ka tambaye su, sun fi son su zauna a ƙarƙashin Isra'ila.
To sai dai ba dukkanin 'yan Isra'ila ne suka yi amanna da haka ba, ko kuma suke goyon bayan mamaya. Tsaffin sojoji sun shiga zanga-zangar lumana tare da tsaffin mayaƙan Falastinu kusa da Jericho. Daga ƙarshe sun yi artaba da 'yan sandan Isra'ila. Shugaba Trump ya ƙarfafa wa Firaminista Netanyahu gwiwar ya mamaye filaye a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyarsa ta ƙarshe ta kawo ƙarshen rikicin. To amma a yanzu hankalin Mr. Trump ɗin ya karkata ga zaɓen Amurka. Kuma sauran ƙawayen Isra'ila da suka haɗa da Birtaniya sun yi Allah wadai da mamayar. Sarƙaƙƙiyar siyasar da aka shiga ta sa Isra'ila na jan ƙafa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabannin ƙasashen Turai da na yankin Sahel sun amince su ƙara matakin soji domin yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin. Sun ɗauki wannan matakin ne bayan kammala taron kwana guda da suka yi a ƙasar Mauritania a jiya Talata. An dai kira taron ne da nufin sauya salon yadda ake tunkarar yaƙi da masu tada ƙayar bayan. Mayakan jihadi sun zafafa kai hari a yankin cikin shekaru 2 da suka wuce, musamman ma da iyakokin jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Akalla mutane 50 ne suka mutu a zanga-zangar da ake yi a ƙasar Habasha kan kisan mawaƙi Hachalu Hundessa. An dai harbi mawaƙin ne a daren Litinin, inda 'yan sanda kuma suka kama mutum biyu kan hakan. Hachalu dai ya shahara ne a waƙen baiwa ƙabilar Oromo 'yanci. Ya kuma taka rawa lokacin zanga-zangar da ta kawo Firaminista Abiy Ahmed kan karagar mulki shekaru 2 da suka gabata. 'Yan sanda a Hong Kong sun kama masu zanga-zanga sama da 400 wanda ke nuna rashin ƙin jinin sabuwar dokar tsaro da China ta sanya.
An dai tsare mutane tara kan zargin wato take sabuwar dokar, ciki kuwa har da mutumin da ke riƙe da tutar neman 'yanci. Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce dokar ta saba yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 1984 lokacin da aka miƙa wa China yankin na Hong Kong. Amurka ta saya dukkan maganin Remdesivir wanda za a samar a nan gaba a duniya. Tun da farko dai an bullo da maganin ne domin yaƙi da cutar Ebola. To amma wasu ƙasashen sun amince cewa a yi amfani da shi domin yaƙar annobar coronavirus. Bayanai sun nuna cewa za a iya rage yawan lokacin da marar lafiya zai kwashe kafin ya murmure. To kuma sai dai a ɗakunan binciken kimiyya babu shaidun cewa maganin zai iya yin tasiri wajen ceton ran mutane. A Najeriya yau ce ranar farko da aka soma gudanar da zirga-zirgar motocin haya a tsakanin jihohin ƙasar, bayan an shafe watanni 3 da haramta zirga-zirgar motocin fasinja domin a yaƙi da cutar corona. Zaharaddin Lawal ya leƙa tashar Jabi, wadda ɗaya ce daga cikin tashoshin motocin fasinja da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ya kuma zanta da jami'an tashar da kuma fasinjoji.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa wani abu an fara da mu, kuma mun ga an ƙare, har yau an buɗe muna wurin neman abincinmu. Mun gode, muna wa Allah godiya, kuma muna nan a shirye da duk dokokin da gwamnati ta shimfiɗa don wannan zirga-zirga. A hankali hankali mutane za su fara fita, saboda buɗe hanyar wayansu akwai rashin kuɗaɗe a hannun mutane wanda suke da buƙatu. Yanzu kaga yanzu an buɗe, yanzu kowa zai nemi hanyar da zai fita ya je nemi abin da zai nema.
Eh, alhamdulillahi, wato kamar yadda da muna ɗaukan mutum bakwai ne a Sharon, ɗaya gaba, uku baya, uku baya. To da aka kawo wannan doka sai muka koma muna ɗaukan ɗaya a gaban nan, biyu a baya, a tsakiya biyu a can baya, ya zama muna ɗaukan mutum biyar a Sharon. Masu kuma ƙananan moto kamar Golf haka suna ɗaukan ɗaya a gaba, biyu a baya, mutum uku kawai ake ɗauka a Golf. Sakamakon ana son tazara saboda gudun yaɗuwan wannan cuta. Kuma mun bi wannan dokoki, musamman mu can daga Kaduna tashoshin a duk kowane layi, kowane layi, layin Kano, layin Abuja, layin Katsina, layin Sokoto, layin Zaria, layin Birnin Gwari, layin Yola, layin Jos. Kowane layi suna da ruwa na musamman wanda idan an zo akwai liquid soap ɗin nan da ake matsawa a wanke hannu. Bayan an wanke sannan akwai sanitizer da ake matsawa fasinja ya murza a hannun shi kafin ya shiga mota. Kuma kowane fasinja ba mu ɗaukan shi sai ya sa face mask. Idan har bai da shi, akwai masu saidawa a tashan, za mu sa sai ya saya.
So alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi ƙwarai matuƙa, saboda a halin yanzu gashi za mu je duk inda muke so, inda ran muke buƙata. Kuma dama tuntuni muna da buƙatar zuwa. To sai dai saboda zuwan wannan cuta ba mu samu wannan hali ba, sai yanzu da aka buɗe akwai uzururruka da dama da yanzu dole za mu yi da shi. Mun ji daɗi ƙwarai matuƙa a matsayina na fasinja.
A fagen wasanni, an ɗage gasar cin kofin nahiyar Afirka zuwa shekarar 2022 yayin da aka soke baki ɗaya gasar ƙwallon ƙafar mata. A watan Janairun baɗi ne dai aka shirya Kamaru za ta karɓi bakuncin gasar. Masu shirya gasar sun ce a yanzu abu mafi mahimmanci da za a duba shine lafiyar jama'a. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na karawa da Chelsea a wasan Premier. A halin da ake ciki kuma Chelsea ɗin ta zira ƙwallo ɗaya a raga West Ham, inda ita ma West Ham ɗin ta zira mata ƙwallo ɗaya. Tun da fari Arsenal ta yi nasara zuwa wato ta zira ƙwallo huɗu a ragar Norwich, biyu daga ciki kuma Pierre-Emerick Aubameyang ne ya zira su. Ita kuwa Newcastle ta doke Bournemouth ne da ci 4-1, yayin da Everton ta zira wa Leicester City ƙwallo biyu. Hakan na nufin Chelsea ka iya zama ta uku a teburi. A daren jiya ne kuma Lionel Messi ya zira ƙwallo ta 700 da ya ci a tarihi a karawar da Barcelona ta yi da Atletico Madrid a gasar La Liga kenan. Ya cimma wannan nasara ne a bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda ƙwallon ta daki gefe kafin ta shiga cikin ragar. A yanzu dai Messi din ya zama cikin 'yan wasa bakwai da suka zira ƙwallo 700 a tarihinsu na wasan ƙwallon ƙafa. To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.